أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيئنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, 'yan uwana musulmai masu kallonmu da masu sauraronmu a wannan sabon channel ɗin namu mai suna Bunu TV, ina yi mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, gaisuwan 'yan aljanna a cikin gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan mun yini lafiya a kuma wannan lokaci mai albarka, a kuma cikin wannan unguwa tamu mai albarka, wato unguwan Tudun Wadan Fantami, a wannan gari namu mai albarka, gari mai dimbin tarihi, garin Gombe, garin Buba Yero. Gombawa, ba a kwana da ku ba, an tashi da ku. Wato wannan channel ɗin namu, insha Allahu, zai dinga kawo ma masu kallonmu da masu sauraronmu karatuttuka na littattafai na addinin Musulunci. Za mu fassara shi kuma gwargwadon fahimtarmu, insha Allahu ta'ala. Kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, "Khairukum man yanfa'un nasa", mafificinku shine wanda yake amfanan mutane. Sannan kuma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, ka koya wa mutane ko da harafi ɗaya ne. Za mu karanta waɗannan littattafan ne ba wai don saboda mun iya ba, ba wai don saboda akwai waɗanda ba za su iya yin wannan al'amarin ba. Samun lokaci ne. Akwai waɗanda suke da karatun sosai, amma ba su da lokacin da za su tsaya su karantar da al'umma a cikin irin wannan channel ɗin. Waɗansu daga cikin 'yan uwa musulmai ba za su iya zuwa masallatai su saurari karatu ba saboda uzurrukansu na yau da kullum. To dole ne a yi musu uzuri, amma kuma suna da lokacin da da daddare in suka dawo daga gurin harkokinsu za su kunna irin waɗannan channel channel ɗin su kalla. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki dukkanmu, mazanmu da matanmu, a duk inda musulmi yake, musamman ma wannan nahiyar mu ta Afirka, Allah Maɗaukakin Sarki ya mana albarka. Waɗannan fitintunu da muke fuskanta musamman a nan Najeriya, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana saukin su. To ba tare da ɓata lokaci ba, a wannan rana, wato rana ta Juma'a, insha Allahu ta'ala, za mu dinga saka muku karatun wannan littafi mai albarka mai suna wato Al-Ishmawiyatu. Malam ya fara bayani da cewa, "Bismillahir Rahmanir Rahim." Na'am, wato wannan al'ada ce ta masu wallafa littattafai, akan fara da bismillah. Idan ka gabatar da kwanon cin abinci a gaban mai cin abinci, ma'anansa shine zai ce bismillahi in zai fara cin abinci. Ma'ana shine da sunan Allah zan fara cin abinci. Idan ka gabatar da bismillahi a gaban mai rubuta littafi, ma'ana bismillahi, da sunan Allah zan fara wannan rubutu, zan fara wannan wallafatawa. In ka gabatar da bismillah a gaban wanda zai zauna, ma'anarsa shine da sunan Allah zan zauna. Ma'anarsa shine kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Kullu amri dhi balin ma badi'a bi bismillahi fa huwa al-abtar," aw kama qala Rasulu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani aikin mai hankali da bai fara shi da bismillah ba, to wannan aiki ba shi da albarka ma'ana. Saboda haka mai littafi ya ce bismillahi, da sunan Allah, Arrahmani, mai kyauta a duniya, ya baiwa kafiri, ya baiwa mummuni, ya baiwa munafiki, ya baiwa fasikai. Yadda za a yi ruwa a gonarka kai mummuni, haka shi ma fasikin za a yi ruwa a gonarsa. Yadda za ka fito kasuwa Ka yi ciniki, haka shi ma kafirin zai fito kasuwa ya buɗe kantinsa, shi ma ya yi ciniki. Shine kalman Ar-Rahman, mai kyauta a duniya. Ar-Rahim, majikan mummunai a lahira. Gobe kiyama rahamar Allah Maɗaukakin Sarki ya keɓanta ne kaɗai ga mummunai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu cikinsu. Kala shaikhu, dattijo. Idan aka ce maka a shaikhu, ana nufin wanda yake da shekaru da yawa, shi ake cewa a shaikhu. Al'imamu, shugaba. Al'alimu, masani. Al'allama, wanda yake da yawan sani. Abdulbari, wato kalman albari, albari'u suna ne daga cikin sunayen Allah Maɗaukakin Sarki. Aka danganta shi cewa Abdulbari Al'ashimawi, mutumin Al'ashimawi, sunan gari ne. Ar-Rufa'iyyu, mai bin mazhabar Rufa'iyya. Mazhabobi suna da yawa, kamar yadda muka sani, mukan ce mazhaban Imam Malik, mazhaban Shafi'i, mazhaban Abu Hanifa, mazhaban Ahmadu Dan Hambali. Wato wannan, wato karkasuwan waɗannan mazhabobin ba wai an yi shi ne da gangan ba, a'a, buƙata ce take sawa a yi hakan ɗin. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Rahimahullahu ta'ala, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi masa rahama. Malamin ya ci gaba da cewa sa'alani, sun tambaye ni, ba'adul asdiqa'i, wasu daga cikin abokaina, an a'amala, da in gabatar musu, muqaddimatan, wata magabaciya, fil fikihi, a cikin fikihu. Idan aka ce fikihu, wato shine wato ma'ana littattafai irin na fikihu, irin su Kawa'idi, Ahalari, da wannan Ishma'u ɗin, su Hiziya da Risala da Askari da makamantansu. Idan aka ce a littafin fikihu, shine duk abin da zai koya mana yadda za ka yi tsarki, wankan janaba, yadda za ka yi sallah, yadda za ka zanna da iyalinka, yadda za ka yi azumi, yadda za ka yi aikin hajji. Amma kuma alfikihu a ma'anansa na Larabci ana nufin alfahamu, kamar yadda Annabi Musa yake cewa yafqahu qawli. Kaga a nan abin da Annabi Musa yake nufi a nan shine yafqahu qawli, ai bi ma'ana yafhamu qawli, ma'ana su fahimci maganganu na da zan faɗa musu. Amma a nan kalman fikihu shine abin da za a koyi alwala, sallah da dai sauransu. Malam ya ci gaba da cewa ala mazhabil imami Malikin, a bisa wato ma'ana zai wallafa wannan littafin ne a bisa mazhaba na Imamu na Malik buni Anasin dan Anas radiyallahu anhu, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa yadda da sauran bayan Allah na gari. Sai malam ya ci gaba da cewa fa'ajabtuhu, sai na ansa musu akan wannan buƙatar tasu. Shine ma'ana fa'ajabtuhu ila zalika, sai na ansa musu akan wannan buƙatar tasu. Me yasa ya ansa musu? Rajiyan, domin yana mai kwadayin lissawabi galada. Wannan mukaddima kenan da malam ya gabatar. Kai tsaye malam sai ya ci gaba da bayani, yana cewa babu nawaqidul wudu'i, wani babi, wani sabon babi wanda zai mana bayani akan abubuwan da suke warware alwala. Alwala idan aka ɗaura shi, akwai abubuwan da za su warware alwala. To yanzu malam ya shigo zai mana bayani game da abubuwan da za su warware alwala. Malam ya ci gaba da cewa i'lam, kai ka sani, waffaqaka Allahu ta'ala, Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da kai. Kaga su malamai na addini ba su da rowa. Kaga yanzu wannan littafi ya wallafa shi shekaru aru aru. Gobe idan kuka ɗauke shi za ku karanta shi unguwarku, an jima, yanzu, jibi, gata, shekara mai zuwa, idan kuka ɗauki wannan littafin za ku karanta wannan babin. To wannan malamin ya yi maka addu'a ta alkhairi, shine gashi nan waffaqaka Allahu ta'ala, Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da kai, kai mai karatu. Anna nawaqidal udu'i, lalle abubuwa da za su warware alwala, ala kismaini, sun kasu kashi biyu, inji malam. Ahdasun, Akwai hadasi, wa asbabi ahdasin, akwai kuma sabubba na hadasi ɗin. Malam zai mana bayani. Sai ya ce fa ammal ahdasu, amman su hadasin, fa khamsatun, su guda biyar ne kawai. Sai malam ya ce salasatun, guda uku, minal qubuli, suna fitowa ne daga azzakari. Wato in aka ce maka alkubulu, ana nufin gaba. An fahimta? Ana nufin daga gaba suke fitowa waɗannan guda uku. Na farko, wahiya almaziyu, shine maziyi. Maziyi, wato lokacin da maziyi yake fitowa shine kamar yadda mai ahalar ya mana bayani. Maziyi yana fitowa ne idan mutum ya yi wasa da iyalinsa, ko kuma idan ya yi tunanin kwanan aure da ya yi da matarsa. Idan al'auransa idan ta miƙe, idan al'auransa in ya zo kwanciya, sai ya ji wani ruwa mai sanyi, siriri, fari ya fito masa daga gabansa. Sannan kuma malamai suka ce wannan ruwan mutum baya jin fitowarsa, sai dai kawai ka ji shi ya ɓata maka jikinka, ba a jin fitowarsa sam-sam. Sannan kuma kashe jiki baya biyowa baya, kamar yadda idan mutum ya kwanta da iyalinsa, idan ya fitar da maniyyi jikinsa zai mutu. To shi wannan mucewar jiki baya biyowa baya. Menene hukuncin maziyi? Idan maziyi ya fito daga gaban mutum, me hukuncinsa? Hukuncinsa kawai shine mutum ya wanke al'aurarsa banda marenansa. Walwadiyu, da kuma wadiyi. Wadiyi shi ma ruwa ne siriri wanda yake fitowa a ƙarshen bawali. Idan mutum ya yi bawali, daga ƙarshen bawalinsa sai ka ga wani farin ruwa ya fito ɗan tsit haka. To wannan shi ma yana ɓata alwala. Wal baulu, da kuma fitsari, bawali. Bayan mutum ya yi alwala sai je fitsari, to alwalansa ta warware. Hakanan kuma bayan mutum ya yi alwala sai al'auransa ta miƙe, wannan al'auran nasan da ya zo kwanciya sai ya zubar da wannan ruwa da muka ce maziyi, nan shi ma alwalansa ta warware. Haka wadiyi, haka bawali. Waɗannan su ne guda uku da suke fitowa daga gaba na ɗa namiji kenan. Wa isnani, sannan kuma guda biyun daga cikin hadasi guda biyar ɗin, guda biyun minar duburi, suna fitowa ne daga baya. In aka ce maka a duburu, ana nufin ya'ani azzaharu, ana nufin baya kenan. Tunda Allah maɗaukin sarki yake cewa wayuwalluna dubur, ya'ani wayuwalluna azzahar, wato ma'ana ana nufin guda biyu suna fitowa ne fa daga baya. Wa huma, su ne inji malam, algha'itu, ga'iti, wato ma'ana bayan gari. Mutum ne bayan yayi alwala yana zaune yana jiran a shiga masallaci, kawai sai ya ji ga'iti, ya je ga'iti, to wannan alwala ta warware sunanta. Warrihu, da kuma hutu. Hutun nan ko kashi biyu ne. Akwai wanda yake fitowa da ƙarfi, shine wanda ake cewa abdurratu, wanda yake fitowa da ƙarfi ka ji shi ya daram, shi ma yana warware alwala. Da kuma wanda yake ake ce masa alfusa'u, wanda yake fitowa sit, dukkan su biyu suna warware alwala. Duk mutumin da yayi alwala, bayan yayi alwala ya je yayi bayan gari ko yayi hutu, wannan hutun akwai iska, wanda iska ne kawai zaka ji shi tsut ya fita daga duburan mutum marar ƙara. Sannan kuma akwai wanda yake da ƙara, dukkan su biyu suna warware alwala. Waɗannan abubuwa guda biyar shine su ne ko waɗanda suke warware alwala kamar yadda malam yayi babi. In aka tambaye ka menene hadasi guda biyar da suke warware alwala, sai ka ce uku daga gaba, biyu daga baya. Waɗanda suke guda ukun nan su ne wato ma'ana maziyi da wadiyi da kuma bawali. Guda biyu daga baya su ne alga'itu, bayan gari, warrihu da kuma iska. Sai kuma sabubba, wa amma asbabul ahdasi, amman sabubban hadasi ɗin, malam ya ce fannaumu, Akwai bacci yana daga cikin sababi na hadasi. Kai tsaye bacci, idan mutum ya kai tsaye saboda mutum ya yi bacci, ba a cewa alwalansa ya warware. Amma akwai waɗansu ƙarin bayani da za su biyo baya wanda idan aka samu wannan abin, to alwalan mutum ya warware. Shine sai malam ya ce maka wa huwa ala arba'ati aqsamin. Shi me ɗin aka kasa shi kashi huɗu. Baccin kawai, bacci ɗaya an kasa shi kashi huɗu. Akwai baccin da malaman fikihu suke cewa tawilun sakilun. Akwai barci mai tsawo sannan kuma mai nauyi, yankudu udu'a. To wannan baccin kai tsaye yana warware alwala. Misali, kana kwance a nan, wani ya zo ya ɗauki wayan nan a nan ko littafin nan a nan ya fita, baka sani ba. Ko kuma wani ya zo ya shiga cikin gida ya fito, baka san waye ya shigo ba. To wannan kai tsaye ba a cewa alwalanka bai warware ba, kai tsaye cewa ake yi alwalanka ya warware. Shine ma'ana yankuzu udu'a, alwalanka ya warware. Sai kuma na biyu, kasirun sakilun, gajeruwa ko kuma mu ce gajere mai nauyi, yankuzu udu'a aidan, shi ma yana warware alwala aidan kuma. Wato akwai baccin da za ka yi shi bai wuce minti 1 ba. Har ma Malam Ibn Hajar al-Asqalani yake bayani a cikin Sahih Bukhari, yake cewa shine alamun cewa baccinka yayi nauyi shine ka ɗan yi mafarki, komin kankantar mafarkin. Akwai baccin da mutum zai yi na minti 1 ma kawai, sakan 30. To idan kai wannan barcin, alamu shine misali kana nan a tudun wadan Fantami, sai ka ganka kana tafiya a bakin kasuwa. To ga wannan alaman yana nuna maka cewa ka yi bacci kenan. To alwalanka ya warware. Waɗannan su ne bacci guda biyu kai tsaye da suke warware alwala ba tare da wani musu ba, ba tare da wani tawili ba. Na uku, akwai kasirun khafifun, akwai dogon bacci amma wanda yake saukakka, la yanqudhu wudu'a. Shi kam baya, kasirun wato gajeruwa, khafifun mai sauƙi, la yanqudhu wudu'a, baya warware alwala. Bacci ne wanda yake gajeruwa, ko mu ce gajeren bacci ne amma kuma mai sauƙi, la yanqudu wudu'a, baya warware alwala. Bacci ne wanda ka ɗan yi gyangyaɗi, wa ya shigo nan ka sani, me ake tattaunawa a can kana ji duka, motoci masu wucewa, mashina masu wucewa, kiran wayanka an yi, duk kana sani. To wannan alwalanka bai warware ba. Shine malam ya ce yustahabbu minhu alwudu'u, mustahabbi ne a gare shi ya sake alwala. Idan mutum ya yi irin wannan baccin, mustahabbi ne a gare shi ya sake alwala. Ko kuma kasirun khafifun, gajeren bacci wanda yake saukaka, la yanqudhu wudu'a, baya warware alwala. Muka ce tawilun, bacci wanda yake mai tsawo, khafifun saukakka, yustahabbu minhu alwudu'u, an so a gare shi ya sake alwala. Na yi minti 15 a nan ina zaune ina gyangyaɗi, amma fa duk abin da ake faɗa a nan ina ji. Na yi minti 30, minti 15, amma duk abin da ake tattaunawa a nan, da mai wucewa, da wanda ya tashi ya tafi, da wanda ya zo ya zauna, duk ina jin su. To wannan alwala bai warware ba, amma mustahabbi ne a gare ka ka sake ainihin alwala. Sannan kuma malam ya ci gaba da cewa wa minal asbabi, yana daga cikin sabubba, allati tanqudul wudu'a, wanda yake warware alwala har yanzu. Malam ya ce zawalul aqali, gushewan hankali. Mutum ne bayan alwala yana zaune kawai shikenan sai ciwon hauka, kawai shikenan sai ta shafe shi. To wannan ba shi da alwala. Idan maka duba, ai shi mahaukaci yana ɗaya daga cikin mutane guda uku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an jingine alkalamin su kwata-kwata, ba a rubuta musu laifi ko kuma aikin alkhairi. Yana ɗaya daga cikin mutane guda uku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya lissafa su. To mutum ne ya alwala kawai shikenan sai ciwon hauka, to bayi da alwala. Wal igma, da kuma tsuma. Mutum ne haka ana cikin sallah ko yayi alwala yana zaune, Kawai shikenan sai ya suma, kawai sai ya faɗi. Wannan shi kuma ba farfadiya ba ne. Akwai suma da ake mutum numfashinsa ya ɗauke cak. Wani lokacin ma mutum yakan kwana ya yini, wani lokacin ma a yi kwana 3, wani lokacin ma awa 12, wani lokacin awa 24. To wannan shi ma mutum idan hakan ta same shi, wannan larura idan ta same shi, alwalansa ta warware. Amma kuma batun maganan sallah fa, sallah kuma ba zai biya ba. In misali a ce ya kai kwana 3 a kwance a tsume, bayan kwana 3 sai ya falfado, aka zo aka yayyafa masa ruwa sai ya falfado. Misali shine ya suma tun ranan Litinin bai farfado ba sai yau, wajen kusan kwana 3 kenan. To idan ya farfado yanzu, sallar da take lokacinta a yanzu nan su ne kaɗai zai sallata, ma'ana sallar magariba da sallar isha'i. Waɗansan sallolin duk Allah maɗaukakin sarki ya ɗauke masa. Sannan kuma abu na biye, wasu sukuri da kuma maye. Mutum ne bayan ya yi alwala kawai sai ya sha, ko da ma abin da yake halal ne bai sani ba. Misali a ce fura ne an dama an ajiye, wannan furan ya riga da ya yi tsami yana bugarwa, ashe shi kuma bai sani ba, kawai ya ɗauki wannan furan ya sha, shikenan kawai sai ya kama maye bayan ya alwala, to ba shi da alwala, alwalansa ta warware. Haka nan kuma malam ya ci gaba da cewa wa yankudul udu, alwala yakan warware ko takan warware bin riddatin, saboda ridda. Misali mutum ne bayan ya yi alwala ya zagi wata aya daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma, ko ya ware wata sura daga cikin surorin Alkur'ani ya ce wannan sura bai yadda ba, ba daga gurin Allah take ba, ko kuma ya ware wata aya daga cikin ayoyin Alkur'ani ya ce aya kaza ɗin nan ƙarya ne, ba aya ce saukakkiya daga gurin Allah ba, bai yadda ba, ya kafirta. Ko kuma ya ware wani annabi daga cikin annabawan Allah ya ce ƙarya ne, wannan wane ba annabi ba ne, ya yi ridda, sai ya sake shiga cikin musulunci. Duk mutum idan ya yi alwala, in ya furta ɗaya daga cikin waɗannan kalmomin da muka ambata, ko kuma ya karyata wata mu'ujiza daga cikin mu'ujizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya tabbata, to lalle ne ya kafirta. Idan ya sake dawowa cikin musulunci, domin sake dawowa cikin musulunci zai yi, za a sake bashi kalmar shahada domin ya yi ridda, ko kuma ya karyata wata sallah daga cikin salloli guda biyar, to shikenan ya kafirta. Haka nan malam ya ce wa bi shakki fil hadasi, haka nan da kuma yin kokonto a cikin hadasi. Misali mutum ne ɗazu ya yi alwala, ɗazu ya je ya yi bawali ko ya je ya yi ga'iɗi, yanzu da ya yi alwala yana zaune sai ya ce kai, ɗazun nan da na je na yi bawalin nan kam, ko kuma da na je na yi ga'iɗin nan kam, shin anya ko na yi tsarki kuwa? To a wannan lokacin alwalansa ta warware, ya je ya yi tsarki, ya zo ya sake yin alwala. Wa bi masjid zakari, haka nan kuma da shafan al'aura almuttasil bi batil kafi, wanda yake sade a haɗe da tafin hannu. Tafin hannu idan ka taba al'auranka ba tare da wani shamaki ba, babu wani tsimma, babu wani laida, ba komai, ka shafi al'auranka, to alwalanka ya warware. Amma akwai wasu daga ciki suke ɗaukan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke cewa akwai wanda ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi wannan sahabi yake cewa manzon Allah, ya manzon Allah, ni fa ina shafa al'aurata bayan na yi alwala. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, ai wannan wata tsoka ce daga jikinka, alwalanka na nan. Ai kuma a gaban wannan hadisin akwai hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man massa zakarahu falyatawadda, duk mutumin da ya taba al'aurarsa bayan ya alwala, manzon Allah ce je sake wannan alwalar tasa. Domin idan zaka ɗauki irin waɗannan hadisai ka dinga baiwa mutane fatawa, to lalle ne zaka rikita al'umma, har ma mutum ya dinga ikirarin cewa shi ya fi ƙarfin ya bi mazhabar Malikiya, shi ya fi ƙarfin ya bi mazhabar kaza. To idan har mutum Zai ringa cewa wai shi zai bi mazhabar cewa iza sahal hadisu fa huwa mazhabi, to lalle ne wallahi kana cikin matsala mai girman gaske. Domin daga cikin hadisan nan akwai hadisan da tabbas ingantattu ne, sun inganta daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, amma akwai hadisi wanda suka zo suka shafe wannan hadisi din. Ai akwai hadisi a cikin Bulugul Maram din, akwai hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alma'u minal ma'i. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wankan wajaba, wankan janaba kai nake so na ce, wankan janaba yakan wajaba ne idan mutum ya zubar da maniyi, idan mutum ya yi jima'i da matarsa, in ya zubar da maniyi to nan ne wankan janaba takan wajaba a gare shi. Idan mutum ya zo ya ta jima'i da matarsa idan bai zubar da maniyi ba fa, wannan hadisin abin da yake karantar da mu shine wankan janaba bata wajaba a gare shi ba. To akwai hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa iza jalasa baina shu'abihal arba summa jahadaha faqad wajaba al-ghusl. Idan mutum ya kwanta akan wato gaban iyalinsa guda huɗu sannan ya wahalar da ita, manzon Allah ya ce faqad wajaba al-ghusl, hakika wanka ya wajaba. A riwaya ta Muslim har da ƙarin cewa wa illam yunzil, ko da ma bai zubar da maniyyi ba. To idan kace zaka ɗauki wancan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alma'u min alma'i, to daga cikin hadisai akwai, kaman yadda daga cikin ayoyin Alkur'ani akwai aya da za ta wata shafe wata aya, haka daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma akwai hadisin da zai zo ya shafe wani hadisin. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am, sai malam ya ce wa bi masjiz zakari, haka nan kuma alwala yakan warware saboda shafan azzakari almuttasil bi batil kaffi, wato asade da tafin hannunka. Shin aw bi batil asabihi, ko da cikin yatsu, aw bi jambaiha, ko da gefen yatsu, walau bi asbu'in za'idin, ko da wato wannan cindo da ake cewa wato yatsa na shida da yake karuwa din shine ma'ana walau bi asbu'in za'idin in hassa, idan wannan yatsan tana motsi. Wa bil lamsi, haka nan kuma game da shafan mace kuma alwala yakan warware. Wa huwa ala arba'ati aqsamin, wato shafan ya mace kuma nan ma malamai sun kasa shi kashe huɗu. In kasada lazzata, idan yayi niyan zai ji daɗi, wa wajadaha, sai ya samu jin daɗin, fa alaihi alwudu'u, alwalansa ya warware. Mutum ne ga iyalinsa nan a zaune ko ga baiwarsa, sai ya miƙo da hannunsa yana so ya taɓa wannan iyalin nasan ya ji daɗi a ransa, ko da ya taɓa ta sai ya ji daɗin a ransa, shikenan. Kun ga a nan abubuwa guda biyu sun haɗu. Na farko, ya taɓa ta ne da niyan ya ji daɗi. Na biyu, ya samu jin daɗin. To alwala kuma ba alwala, ya je sake alwala. Wa in wajadaha, idan ya samu jin daɗin, walam yaksidha, bai yi niyan jin daɗin ba, fa alaihi alwudu'u, nan ma ya je sake alwala. Misali, ka ɗauko agogonka ko hularka daga cikin ɗakinka, za ka fito, sai ita kuma matarka za ta shigo cikin ɗaki, sai kuka yi karo da juna, sai ka ji laushi a jikinta, sai ka ji daɗi a jikinka. Kaga nan na farko ba ka yi niyan ka taɓa ta don ka ji daɗi ba, ba ka yi niyan taɓa ta ba, kai nake so na ce ba ka yi niyan taɓa ta ba. Sannan kuma ka zo ka mangaje ta ne, ko kuma ka zo ka yi karo da ita ne ba tare da masaninka ba, amma kuma sai ka ji daɗi. To malam ya ce fa alaihi alwudu, ya sake alwala. Wa in kasadaha, idan yayi niyan jin daɗin, walam yajidha, bai samu jin daɗin ba fa alaihi alwudu, nan ma ya sake alwala. Mutum ne ya mika hannunsa zai taɓa iyalinsa don ya ji daɗi ko baiwarsa, ko da ya taɓa ta bai samu jin daɗin ba, to nan ma ya sake alwala. Wa in lam yaksid lazzata, idan ko mutum bai yi niyan jin daɗi ba, walam yajidha, sannan kuma bai samu jin daɗin ba, fala udwa alaihi, ba zai sake alwala ba, kawai ya tafi masallaci. Mutum ne ya shigo ɗakinsa, ya ɗauki agogonsa ko wayarsa ko hularsa, zai fita daga cikin ɗakinsa, sai suka yi karo da matarsa, bai ji daɗin ba, Sannan kuma ba wai yayi niyya ne ma suka yi wannan karan ba, sannan kuma bai samu jin daɗin ba, ya wuce ta masallaci, alwalansa na nan daram. Shine malam yace wa illam yaksid lazata, wa illam yaksid lazata, idan bai yi niyyan jin daɗin ba, wa lam yajidha, haka nan kuma bai samu jin daɗin ba, fala udu'a alaihi, ba zai sake wato alwala ba. Wala yantakidul udu, shari'a sabanin hankali malam. Wala yantakidul udu'u, alwala ba ta warwarewa da me? Bi masjid duburi, saboda mutum ya shafi duburarsa. Bayan ka alwala sai ka shafi duburarka, alwalanka bata warware ba. Wala unsaye ne ko kuma marena. Mutum ne bayan yayi alwala sai ya taɓa marenansa, ko da saninsa ko da gangan, to alwalansa yana nan. Wala bi massi farji sagiratin, haka nan kuma alwala ba ta warwarewa saboda mutum ya shafi farjin yarinya ƙanƙanuwa wacce bata san ma menene ma kunya ba, bata san komai ba. Wannan alwalansa ba za ta warware ba saboda ya shafi farjin yarinya wacce take ƙarama. Walal kai, haka nan kuma alwala ba ta warwarewa saboda amai. Mutum ne bayan ya yi alwala yana zaune kawai sai ya ga abin da zuciyarsa bata gamsu da shi ba, kawai shi kenan kawai sai ya kama amai. To alwalansa tana nan daram. Wala bi akli lahmi jazur, haka nan kuma alwala ba ta warwarewa saboda cin naman tsohon rakumi. Bayan kun yi alwala aka kawo muku naman rakumi, kuka ci naman rakumi, to alwalanka na nan daram. Wala hijamatin, haka nan kuma alwala ba ta warwarewa saboda an maka ƙaho. Akwai abin da ake cewa ƙaho. Misali, akan sa ƙaho wanda kuka sani, akan sa a jikin mutum a ɗan zuƙi naman jikinsa ya tara jini, daga baya sai a sa haska a tsatsaga shi, a tsatsaga shi, a tsatsaga shi, sai a sake mai da wannan ƙahon, a sake zuƙa, a sake zuƙa, a manne wannan hujin. Daga baya sai ga an fito da wani jini baki kiran. To idan aka yi haka alwala bata warware ba. Sannan kuma Malam Ibn al-Qayyim al-Jauzi, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa da rahama, ya yi bayani a cikin wani littafinsa mai suna Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad. Ya yi bayani akan abin da ya shafi amfanin yin ƙaho. Kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan yi masa ƙaho. Daga ciki ma yake bayani yake cewa idan aka yi maka ƙaho a ka, yana ƙarawa mutum basira. Haka nan kuma idan aka yi wa mutum ƙaho a gadon bayansa, yakan yi maganin basir. Haka Ibn al-Qayyim ya bi daki-daki ya yi bayanin amfanin wannan ƙahon. Amma kuma a likitance likitoci sun hana. To saboda haka a duk lokacin da shari'a ta zo da umarnin a yi wani abu, sai kuma likitoci suka ce kar a yi, to kar a bi umarnin wannan likitocin, a bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda wani daga cikin malamai yake cewa karanta hadisi, ko in ce karatun hadisi da aiki da shi, shine zaman lafiya ga musulmi. A duk lokacin da an ce maka wannan abin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, to ko da ma a likitance sun hana, ka je ka yi. Hakanan kuma wala fasdin, hakanan kuma shashawa. Haka kawai misali wani wurin ka nan yayi targade, a sa haska a tsatsaga maka, a tsatsaga maka bayan kai alwala, alwalanka yana nan, sai dai in zaka tafi sallah ka wanke wannan jinin. Hakanan kuma wala bi kahakahatin fi sala, hakanan kuma kyalkalewa da dariya a cikin sallah. Wal iyazu billah, Allah madaukakin sarki ya tsare mu. A matsayinka na musulmi baligi, kana cikin sallah ka kyalkyale da dariya, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Malam yace wala bi kahakahatin fi sala, hakanan kuma kyalkyalewa da dariya a cikin sallah ba ta warware alwala, amma fa sallah ta ɓaci. Duk mutumin da yana cikin sallah, ko da ma ana cikin zaman tahiya ne na ƙarshe, sai kyalkyalar dariya, to wannan sallar tasan batacciya ce, batilun batacciya ce, sai dai Ya tashi ya fari wata. Hakanan kuma wala bi masi imra'atin farjaha. Hakanan kuma alwala ba ta warwarewa saboda mace ta shafi farjinta. Mace ce bayan ta yi alwala sai ta sa hannu ta shafi farjinta, alwalanta bai warware ba. Wakila wasu daga cikin malamai suka ce in altafat, idan ta nutsar da yatsanta a cikin farjin, to fa alaiha al'udu, lalle ne a gare ta, wajibi ne a gare ta ta sake alwalanta. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Za mu kwana a nan, muka kawo ga ƙarshen babin abin da yake warware alwala. Abin da muka faɗa yayi daidai, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki mu yi tarayya a cikin ladan. Abin da muka yi kuskure ko kuma tuntuɓen harce, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana. Wannan channel ɗin, insha Allahu ta'ala, daga lokaci zuwa lokaci za mu kawo muku amfanin wasu daga cikin abubuwanmu da muke da su a nan, misali kamar su tafarnuwa, kanamfari, ganyen zogale, zuma, dabino, ganyen gwanda, ganyen mangoro da dai sauransu. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da kawo muku amfaninsu daga lokaci zuwa lokaci. Allah Maɗaukin Sarki ya taimake mu. Allah ka yi mana gafara, gafarta wa iyayenmu da malamanmu, ka biya bukatunmu da kuma bukatun masu neman addu'a gare mu. Ya Allah, ka warware mana ilahirin matsalolinmu. Allah ka mana zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.